Ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasan Iran, ta kai hari inda ta kira wannan harin kare kai da kuma barazanar da ƙasan Iran take musu. Sun yi ne suka ce saboda su kare kansu daga ƙasan Iran da kuma barazanar da Iran take musu. Ta kira sunan wannan harin kare kai, according to Defense Minister Katz ya sanar cewa sun kai hari, amma sun ji ƙaran siren yana yawo a sararin samaniyansu, kuma suna ƙoƙari su ga cewa 'yan ƙasa sun koma ƙasa ƙasa, sun yi gini ta ƙasa saboda 'yan ƙasa su ɓuya, saboda kar missile ya zo ya same su, saboda suna tunanin cewa ƙasan Iran ita ma za ta yi launching ɗin missile zuwa ƙasan Isra'ila, kuma sun jiyo siren yana ta yawo a sararin samaniya ƙasan Isra'ila. Wato Iran ta fara lugude, ta fara ƙoƙarin kai hari. Na gaya muku cewa ƙasan Iran tana da missile wanda zai je ƙasan Isra'ila a minti 13 kacal, kuma yana da wahalan kaɗowa daga sararin samaniya. Wato Iron Dome air defense system na ƙasan Isra'ila ba zai iya kaɗo wannan missile ɗin ba wanda Iran ta ƙera shi. Wani missile ne sunan shi Fatah, kuma yana da gudu sosai, saboda sun ce minti 13 zuwa minti 20 zai je ya yi ta'adi, kuma yana da accuracy. Wato sun ƙara ci gaba, sun ƙara inganta wannan missile ɗin, ya fi missile da suka yi a baya, saboda missile da suka yi a baya suna tura shi locations amma baya zuwa, yana zuwa different locations. Amma wannan wanda suka yi, wanda Iran ta ƙera shi, duk inda aka tura shi yana zuwa, so yana da hatsarin gaske sosai. To idan kuka iya tunawa, ƙasan Amerika daman ta gaya wa Isra'ila cewa, na gaya muku jiya, na sanar da ku jiya da shekaran jiya cewa sanatoci guda 52 da kuma 'yan majalisu guda 170 na Republicans sun yanke hukuncin cewa a kai hari, da kuma saura irin su Jared Kushner, Steven Witkoff sun ce a'a, a yi sulhu ya fi, amma mafi rinjaye sun ce Isra'ila ta fara kai wannan harin. Sun yanke hukunci sun musamman wanda suke kusa da shi irin su Brad Cooper, su Dan Caine, wannan sojoji ne wanda suke wakiltan Gabas Tsakiya. Sun je sun samu shugaban ƙasa a kai hari, amma Isra'ila ta fara kai hari. Bayan ta kai hari, su za su yi back off, su za su goyi bayan ta, za su kai hari daga baya a matsayin America alliance na ƙasan Isra'ila, wato su za su kai hari ƙasan Iran daga baya. To ku saurare ni zuwa anjima, za mu ga ya ta kaya tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, saboda muna jiran missiles masu zafi daga ƙasan Iran zuwa ƙasan Isra'ila. Muna jiran mu ga yadda abin zai kasance, mu ga response da ƙasan Iran za ta yi wa ƙasan Isra'ila. Ku saurare mu, ku biyo mu, ku yi following ɗin mu, ku yi subscribing. Insha Allah za mu ringa ba ku cikakken bayani abin da ya faru. Allah sa mu dace.